اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin littafin Allah mai girma Alƙur'ani a cikin tafsirinmu na watan Ramadan na wannan shekara ta 1446 bayan hijirar shugaban halitta Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda ta yi daidai da shekara ta 2025 bayan haihuwar Annabi Isa Ruhullah alaihi salam. Kuma insha Allah yau shine karatunmu na 14, da fatan Allah shi mana muwafaqa ila ma yuhibbu wa yarda bi karamihi wa mannih. Qala bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه.
Na'am.
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
اقرأ.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Allahu akbar. Ta Allah ka tsiratar da mu. Allah subhanahu wataala ya ce wa kullu insanin alzamnahu da'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Wa kullu insanin, Allah subhanahu wataala ya ce kowane mutum alzamnahu da'irahu fi unuqihi, mun lizumta mai, mun rataya mai da'irahu tsuntsun shi fi unuqihi a wuyan shi. Eh, an rataya mai tsuntsun shi a wuyan shi. Menene tsuntsu? Ma'ana duk aikin da kai a duniya mai kyau ko mara kyau yana nan a rubuce, to za a naɗe shi kamar laya a rataya ma a wuya, da shi za ka tashi ranar an tashi sai a ce to ga takardar ka nan buɗe ka karanta, ba sai wani ya ba da shaida a kanka ba, kai kanka ka isa shaida a kanka. To takarda za a rataya ma mutum a wuyan shi, amma me yasa aka ce tsuntsu? Me yasa aka ce tsuntsu? Alƙur'ani yana magana da harshen Larabawa ne. To Larabawa dole suna da cikin irin kalmominsu da irin al'adunsu da suke amfani da shi. Kowane harshe yana da irin adabin shi. In kana so ka yi amfani da yaren harshen, dole sai ka riƙa amfani da irin adabin da harshen yake amfani da shi. Misali, in za ka yi harshen Hausa, dole sai ka riƙa haɗa wani guri da karin magana, wani guri kana haɗawa da har wani abu na tatsuniya tatsuniya, sai ka riƙa jonawa a wani guri sannan abin ya tafi, ko ba haka ba ne? To ɗa'iru, abin da yasa Allah ya ce ɗa'ir, Larabawan jahiliya sun saba yin camfi da tsuntsu. In za su yi wani abu suna camfa zai zama alkhairi ko ba zai zama alkhairi ba ta hanyar tsuntsu. Misali, in mutum tafiya zai yi, sai ya sammako da safe, sai ya je ya samu wani tsuntsu yana kwance a shekashi, sai ya ba shi tsoro haka, sai tsuntsun ya tashi. Shi ake daga nan ake ce ma camfi ma ɗiyara, wato sai firgita tsuntsun. To wai idan tsuntsun ya tashi, idan ya wajen dama, to tahiyarka akwai sa'a kenan, in wani abu za ka yi to akwai sa'a ka ci gaba. In kuma ya wajen hagu da ya tashi, to hidimar da za ka ba sa'a kenan. In kuma a yi daga daga ya faɗi, bai daman ba bai hagun ba, To abun ko za ka ci nasara akwai wahala. To suna da dai wannan abubuwan da su suka tsara ma kansu, kuma ta hanyar tsuntsaye, in kaga tsuntsu ya kaza akwai nasara, an kaga kaje kai ma tsuntsu kaza kaga yayi kaza ba nasara. Su suka tsara ma kansu wannan ta hanyar camfe-camfen su. To shikenan yanzu annan Allah subhanahu wataala ya yi maganar tsuntsu, za a rataya ma takarda aikinka ne a wuyanka, amma Allah sai ya ce za a rataya ma tsuntsunka. To in an kalli wancan ma'anar tasu ta canfi, to tsuntsunka da ma'ana na wuyanka, kai za ka je ranar kiyama a buɗe ma ka gani, ko ya zama maka alkhairi ko ya zama maka sharri, ko tunda suna amfani da tsuntsu wajen su gane abu zai zama alkhairi ko zai zama sharri a irin camfin su. To irin wannan takardar da za a sa ma a wuya, ita ma za ta kaje lahira da nan, ita baka za ta, abin da ke cikin ta shi zai baka amsa. Zuwan ka lahira akwai sa'a ko zuwan ka lahira ba ka je da sa'a ba, wannan takardar ita za ta baka amsa. To shi yasa aka yi amfani da kalmar tsa'ir maimakon kitab, amma can gaba sai aka koma magana kitab ɗin. Wa kullu insani, kowane mutum, alzamnahu ta'irahu, za mu lizumta mai tsuntsun shi, wato littafin aikin shi, fi unuqihi, a wuyan shi, ya je da shi ranar kiyama. Wa nukhrij lahu yawmal qiyamati, za mu fitan mai da wannan takarda ranar kiyama, kitabar a matsayin littafi, yalqahu manshura, zai haɗu da wannan takardar ta ayyukan shi da aka rataya mai a wuyan, manshura, abun budewa, a warware mai ya karanta inda yake so. Kowa zai iya karantawa, ko da mutum a duniya bai taɓa sanin harafi ɗaya ba, rannan zai iya karatu. Sai a ce mashi to ga nan kai ka zo da shi a wuyanka, iqra kitabaka, karanta littafinka da aikin na aikin da kai, faɗa abubuwan da ka aikata, me ka aikata, me ka aikata, wanda ta'asa kai, wanda abin kirki kai. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, yau kai kanka ka isan ma kanka mai hisabi, ba ma sai an ga nemi wani shaida ba, kai kanka ka isa kai ma kanka hisabi. Ko yawwa, abu a ƙuri'a ce aka ce a yi, sai aka ce to wanda ya ɗauko kaza kaza ne, wanda ya ɗauko kaza kuma ba kaza ba. To sai ga takarda a hannunka ka ɗauko, kana buɗe abin da ka gani, ai ba sai wani ya ce ma kaza ba ko? In na yin wajen yin gabas ne sai kai gabas, in na wajen yin yamma ne ba ma sai an ce ba, tunda ka ga abin da ke ciki sai ka nufi inda ta nufa kawai. Allah ya kiyaye mu. To za a ce karanta littafinka, karanta takardar ayyukanka kenan. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, kai kanka yau ka isan ma kanka mai hisabi. In kaga abin da kai, ka dai san sakamakon kowane ɓangare an faɗi maka, to kai ma kanka hisabi yayi kamata kai. To mutum zai karanta duk abin da yayi na duniya, na alkhairi ko akasin haka. Allah ka samu ga mai kyau. Na'am.
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce to man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi. Wanda ya shiryu ya bi abin da Allah ya ce a bi, ya kauce masaba ma Allah, fa inna ma yahtadi li nafsi, ya shirya ne dan kanshi, domin amfanin shiriyar ba zai amfani kowa ba sai shi da ya bi shiriyar. Wa man dalla, wanda kuma ya ɓace, ya ƙi bin inda aka ce ya bi, ya je ya faɗi ya bi inda bai san ma inda za shi ba, shine ya ɓace ɗin. Da ka saki inda Allah ya ce ka bi, to ka kauce hanya, sai ka je kai ta faganniya, ka ɓata kenan. To wanda kuma ya ɓatar da kanshi, ya ƙi bin hanyar da Allah ya ce ya bi, fa inna ma yadullu alaiha, shi ma ya ɓata ne wa kanshi, ya ɓatan ma kanshi ne. Saboda duk haɗarin da zai samu na wannan ɓacewar da ya yi, ba wani zai shafa ba, shi zai shafa, ba zai shafi kowa ba sai shi da ya ɓace. Allah ya ce wala taziru waziratun wazira ukhra, wata rai mai laifi, mai nauyin laifi, Ba ta ɗaukar nauyin wata ran kuma. Komin yawan zunubin mutum ba za a ce a ɗauko na wani a ƙara mai ba. Ka gani? Ba za yadda ba za a ɗau nashi a ƙara ma wani ba, ba za a ɗauko na wani a ƙara mai ba. Kowa iya nashi zai gani. Saboda haka kowa ya ƙoƙari ya aikata abin da zai fishe shi. Da ma mutum zai gane wannan, wallahi duk sai ya huta, ya daina rigima da mutane, ka daina faɗa da mutane in ba wajen abun alkhairi ba, ka daina gulma, ka daina tsegumi, ka daina soke-soken mutane kan abubuwa daban-daban. To kai daga aiki gabanka baka san yadda za ku ƙare ba, ina ruwanka da na wani kuma? Ai nakan nan shi ya dame ka. Balle ma gashi Allah subhanahu wataala ya riga ya gaya mana in an je ranar kiyama fa kowa ta kan shi yake, ba ruwan uwa da ɗa, ba ruwan ɗa da uwa, ba ruwan uba da ɗa, ba ruwan ɗa da uba, balle ƴan uwa, balle mata, balle abokai, kowa ta kan shi yake. To ka tsaya kana ta kan wani kuma a nan duniya? Ai a nan duniyar mutum ke yin ta kan shi ɗin. In ka yi ta kanka a nan duniya, to lahira za ka ji da kanka. Amma in baka yi ta kanka ba a duniya, ka lalace wajen kame-kamen banza da wahi, to za ka je lahira ka kasa isan ma kanka ɗin. Allah ya kiyaye mu. Wala taziru waziratun wazira ukhra. Allah subhanahu wataala ce kuma bayan wani bai ɗaukar laihin wani, kowa nashi za a bashi. Tama kowanne aya alqur'ani ba ta naƙudi. Wata aya can tana cewa wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim wala yusalunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Wasu kafirai Allah subhanahu wataala ce za su ɗauki nauyin zunubi nasu da kuma wani nauyin zunubin tare da nasu, wasu kafirai. To me yasa can Allah ya ce haka? Wannan nabiyin ma nasu ne, saboda su sun bata kuma sun batar da wasu, sun kange wasu, sun hana su su bi shiriya. To kaga laihin su sun bata yana nan daban, za su ɗauki nauyin batan su. To laihin kuma sun batar da wasu, sun hana wasu su bi shiriya, shi ma wannan ai duk su suka aikata ko? Kaga laihin su ne, ba na wasu aka ɗauko aka ba su ba, a duk nasu ne. Da Allah ya ce wala yahmiluna athqalahum wa athqalan ma athqalihim, a duk nasu ne za a ƙara musu, saboda sun yi kafircin ninki biyu, sun kafirta sun kafirtas. To shi yasa za su ɗauki zunubi ninki biyu. Amma in ba haka ba, wala taziru waziratun wazira ukhra. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Ba mu kasance muna yi wa mutane azaba ba, mu ce dan me ba su yi kaza ba, dan me suka yi kaza, hatta nab'atha rasula, sai mun aiko da manzo ya gaya musu ga abin da Allah ya ce a yi, ya gaya musu ga abin da Allah ya ce a bari. In sun ƙi barin abin da Allah ya ce su bari, sun ƙi aikata abin da Allah ya ce su aikata, to sannan ne maganar Allah ya musu azaba za ta taso. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Saboda haka mutanen da suka rayu a lokacin fatra, ahlul fatra ake ce musu, ko ahlul jahiliya, mutanen da suka rayu a tsakanin wani annabi ya tafi, an ɗau lokaci wani annabin bai zo ba, to mutanen wannan lokacin su ake ce ma ahlul fatra. Ba wani manzo da ya kira su ya yi musu wa'azi ba su bi ba. To wannan ko sun mutu a haka ba za a ce musu kafirai ba, ba za ka ce musu ‘yan wuta ba. Ahlul fatra ake ce musu wannan. Allah kaɗai ya san yadda zai da su. Su ne ake ce mu haka. Don Allah ba zai ma mutum azaba ba ba tare da wani manzo ya mai wa'azi ya ƙi saurara shi ba. Musamman ma mutanen Makka Ƙuraishawa, waɗanda tsakanin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da wucewar Annabi Isa alaihi salam shekara 570. Tsakanin wucewar Annabi Isa zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara 570. Kuma a wannan lokacin Allah bai ƙara aiko wani annabi ba. Kuma shi Annabi Isa da Allah ya aiko shi bai ce ya aiko shi gurin Larabawa mutanen Makka ba. Ko an aiko Annabi Isa gurin Larabawa?
Ba aiko Annabi Isa gun Larabawa ba, an aiko shi ne ila bani Isra'ila. Wa arsalna Musa ila bani Isra'ila. Allah ya aiki Annabi Musa zuwa ga banu Isra'ila. In kai ba banu Isra'ila ba ne, Allah bai aiko Annabi Musa gurinka ba. Ba irin Annabi Muhammad ne da aka aiko wa duk duniya ba. A'a, shi an aiko shi ne ga Turawa banu Isra'ila, Yahudawa da Nasara. Su aka aiko ma Annabi Isa alaihi salam. Kaga kenan waɗanda suke Larabawa mutanen Makka da sauran jaziratul Arab, aiken saƙon Annabi Isa ma bai shahe su ba. Sai dai bayan wucewa Annabi Isa alaihi salam, in an samu wani daga cikin Larabawa ya sadu da wani malamin Nasara, ya yi sha'awar Kiristan, ya yi sha'awar addinin da Annabi Isa ya zo da shi, sai a koya mai Bible, shi ma ya bi addinin, amma ba shi aka aiko mawa ba. Kenan sanda Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su mutanen Makka rabansu da annabi a Makka ya zo ya kira su balle su ƙin imani, Allah kaɗai ya san ko shekara dubu nawa ne. Annabi Isa wucewar shi kafin aiko annabi shekara 570. To kafin Annabi Isa fa an yi annaba, an yi annaba, amma ba cikin Makka ba, ba cikin Laraba ba. Kuma kowane annabi ana aiko shi a ƙabilar shi ko a yankin shi. Ka gani? Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Allah ya aiko ma wasu ummiyai wanda su ba su da wani littafi a hannunsu da wani manzo da aka aiko musu da shi. Ba wani manzo da suke riƙe da shi, illa dai labarin tarihi kawai. Suna da labarin cewa Annabi Ibrahim shi ya gina Ka'aba, asalin Makka Annabi Ibrahim. Saboda haka duk bautar gumakan da suke suna tunanin wai su kan addinin Annabi Ibrahim suke, saboda ba wani manzo da ya ce ku bar wannan, ba shine addinin Annabi Ibrahim ba ko? To ashe kenan mun kalli haka, kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo, mutanen Makka Allah bai aiko musu manzo ba ko? Allah bai aiko musu manzo ba shekara dubunnai. Waɗannan wanda suka mutu a wannan yanayin kafin a aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah bai aikan musu da manzo ba. To Allah ya ce kuma ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba mu kasance muna yi wa mutane azaba ba sai mun aiko da manzo. In an ƙaryata shi sai mu saukar da azaba. To kaga wannan ayar ita ta wargaza duk wani hadisi, ko wane ne ya ruwaito shi, ko a wani littafi yake wannan, ko mun ingancin shi, ko mun sanadin shi, ko mun matanin shi, ai bai kai sanadin Alqur'ani ba, matanin shi bai kai na Alqur'ani ba, ingancin shi bai kai na Alqur'ani ba ko? To wannan aya ta ragargaza kowane hadisi da zai ba da labarin wai iyayen annabi na wuta, ƙarya ne. Kowa ya ruwaito shi ƙarya ne, an samu kuskure, ba daidai ya ruwaito shi ba, kuma mu ba mu yarda da shi ba saboda ya saba ma Alƙur'ani, shine dalilin ba mu yarda da shi ba. Ka gani? Saboda haka duk wani wanda zai kare kare ƙarya ce. In baka son manzo kana so sai ka yi amfani da wannan dama ka ci mutunci shi, to wannan kuma kai da shi ne, Allah na ganin ka, ko ba haka ba? Eh, saboda haka aya Alƙur'ani ta tabbatar duk wanda ya mutu lokacin fatara, ba ma sai iyayen annabi ba, Allah ba zai mai azaba ba, dan ba aiko mai manzo ya ki yadda ba. Ka duba duk littattafan malamai, abin da ake ce musu ahalul fatara, ba a ce musu kafirai, ba a ce musu ƴan wuta, ahalul fatara. To amma abin mamaki, ba a ce ma kowa ɗan wuta ba cikin ahalul fatara, kawai sai a tsame sai iyayen annabi, su ma ahalul fataran ne fa. Duk sanda suka bar duniya ba a aiko annabin ba. Shi mahaifin manzon Allah dai annabi na ciki ya rasu, bai ma ga annabin ba. Mahaifiyar shi da ta haife shi yana da shekara 6 ta rasu. Ba aiko Allah ko bai aiko shi ba sai da ya shekara 40, tsakanin wafatin mahaifiyar shi da aiko shi shekara 34. To wani manzo aka aiko ya yi musu wa'azi ba su yadda ba har Allah zai musu azaba? In ka kalli yadda Allah ya faɗi a wannan aya, kawai dai dan rashin kunya a samu wani bauɗaɗɗe ya ruwaito wani kangararren hadisi wanda bai da tushe ya ƙaryata aya Alƙur'ani, kuma sai mu yadda? A'a, abu ba a najadu aka kyankyashe mu ba.
A mu ba almajiran Najdawa ba ne. Eh, mu masoya manzo Allah, mu masoya manzo Allah suka kyankyashe mu. Eh, masoya manzo Allah suka kyankyashe mu. Eh, duk wani wanda ya kawo abin da ya saba ma Alqur'ani zai ci mutuncin manzo Allah, mun rushe shi, ba ruwan mu da shi. Rawahu Muslim. To Muslim, to ba Muslim ba, mu Husnu ba mu yadda ba. To wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Allah ya ce ba mu zama muna yin azaba ga wata al'umma ba sai mun aiko musu da manzo, in sun karyata to shike. Allah ya kiyaye mu. Wa idza aradna.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan, idan muka yi nufin mu hallakar da wata alƙarya, idan alƙarya na saba ma Allah, muna nufin mu hallakar da ita, amarna mutrafiha, sai mu sanya, wato mu umarce su, ba umarni irin na zahiri na shari'a ba, sai mu sanya mutrafiya, majiya daɗin wannan alƙaryar, fa fasa ofiya, sai su ta aikata fasikanci a cikin ƙasar. Kaji fa, in Allah ya so hallakar da alƙarya sai ya sa manya-manyan mutanen al'ummar wannan alƙarya, majiya daɗinsu, masu faɗa a ji, masu dukiya da mulki a hannunsu, sai Allah ya sa su su ta fasadi, su ta ɓanna, su ta fasikanci a bayan ƙasa. Dalilin wannan saɓan da fasikancin da suke, fa haqqa alaiha al'azab, ko fa haqqa alaiha alqawlu, sai kalmar azaba ta tabbata a wannan alƙaryar. To idan kalmar azaba ta riga ta tabbata a kansu, fa dammarna ha tadmira, sai mu hallakar da wannan alƙarya hallakarwa, mu rugurguje ta, mai daga-daga da su. Duk aikin na Allah ne fa. Kaji ba Allah ba nan ai ba ta Allah ya ma hesi ta sako ba, a sai mu sa su. Kenan Allah na so ya ba azaba, shi zai juya ka je ka aikata aikin azabar dan yi ma azaba. Kuma in kai yi ma azaba, ba kuma ka isa ka ce Allah ya saka ba, baka isa ba. In Allah na so ya maka rahama, shi zai juya ka ya sa ka je, ya tura ka ka je ka yi aikin da za ka samu rahamas. In ka yin kuma ya ce a ka kyauta, ka kyauta, sai ya ma rahama. To a nan so ake ka ce a Allah ya baka dacewa, ya ɗora ka kan hanyar daidai, ka yi aiki mai kyau, ka samu, ka tafi aljanna. Amma nan wajen saɓon Allah, baka isa ka yi saɓon ba sai Allah ya baka dama. To amma in ya baka dama kai kuma zai kama ka da laifi ya ce ka saɓa mai. Kuma baka isa kuma ka ce ai Allah ne ya ban da, Allah shi ya ban dama na yi ba, ka yi kaɗan. Za ka ce saboda me? Eh, saboda isa. La yusalu amma yaf'al. Ba a tambayar Allah game da abin da ya aikata. Sanda yayi ka an tambaye shi? Sanda duk ma abin da ya maka akwai wanda ya tambaye? To in ya tashi ma abin da ya ga dama kuma ina ruwanka? Kayan shi ne. Ka gani? Saboda haka malamai wajen ladabi suka ce fala fa'ilun lil khair wa sharri ghayruhu wa min adabin lasna lahu nansibu sharra. Duk wani abu da kaga yana gudana cikin halitta, ko na alkhairi ko na sharri ko na saban Allah ko na biyayya, ba wanda ya isa ya gudanar da shi sai Allah. To amma fa saboda ladabi ba mu danganta ma Allah sharri. Ba ka shan giya ka ce haka Allah ya nufa, ba ka yin zina ka ce ai haka Allah ya nufa, Allah ne ya kautar da ni, ka yi kaɗan. Faɗin hakan ma saƙo ne. Amma in aiki kai mai kyau ka ce kai alhamdulillah, na gode ma Allah da Allah ya bani dama, wallahi jiya da daddare hita ne na fila raka'a kaza, kuma na karanta Alqur'ani hizb kaza, kai na gode ma Allah, Allah ya taimake ni. Wannan daidai ne wajen alhairi ka danganta ma Allah. Amma in abu ya zama na sharri ko na sabo, to kakka nufi Allah da shi a shar'ance, a ladabce. Amma ba dole a zuciyarka ka san ba wanda ya zai yi shi sai mai abin.
Wata ƙahariya ce ta Allah dan a san cewa komai kayan shi ne. Kaga bayan Allah ko addu'a za su yi ba su danganta abu mara kyau ga Allah, sai dai mai kyau. Ka ji bi Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da ya magana da mutanen shi, ya wargaza musu bautar gumaka, ya ce ba ruwan shi da su, sai ya ce ni wanda kawai zan bauta mawa allazi khalaqani fa huwa yahdini wallazi huwa yud'imuni wa yasqini, sai ya ce wa idza maridtu fa huwa yashfin. Ladabin magana da Allah kenan. Yace Allah wanda ni wanda zan bauta ma Allah wanda ya halice ni kuma shi ke shiryar da ni, wanda ke kashe ni kuma shi ke raya ni. Ka gani, Allah zai karɓi wallazi huwa yut'imuni wa yasqini, wanda shi ke ciyar da ni kuma shi ke shayar da ni. Amma wa iza maridtu, in na yi rashin lafiya, fa huwa yashfini, shi ke warkar da ni. Bai ce in ya sa min rashin lafiya ba, a'a, ba daidai ba ne, rashin ladabi ne. Sai ce in na yi rashin lafiya shi ke warkar da ni. Amma wa ke sa rashin lafiya? To kakkai kame bakinka, kul kai dai ke rashin lafiyarka, amma an ka roƙi Allah zai baka sauƙi. Wa idza maridtu fa huwa yashfin. Haka nan Annabi Ayyubu alaihi salam da lalura ta dama ya zo roƙi Allah cewa wa ayyuba idh nada rabbahu anni masani ad-durr wa anta arhamur rahimin. Yace ya Ubangiji, laluran nan ta shafe ni, gashi kuma kai ne mafi jin kan masu jin kai. Saboda ladabi bai ma ce a yaye min ba, shi da ya nuna damuwar shi, Allah laluran nan kaga ta dame ni, ta shafe ni, tana mutakura min, kuma kai ne mafi jin kan masu jin kai, Allah ka tausa kenan ko. To kaga bai ce Allah ka ɗora min wannan lalura ba. Ashe kenan ma rashin ladabi muke zan ce wallahi Allah ya jarrabe ni da wata irin mura, ko Allah ya jarrabe ni da wani ciwon kai. A'a, ka ce da wani ciwon kai ya same ni. Ba a jingina irin wannan abubuwan marasa kyau ga Allah, masu na alheri ake jingina, amma an san cewa ba wanda ya isa ya yi shi sai Allah. To balle kuma sabo, ka je ka saba ma Allah ka ce wai haka Allah ya nufa. Eh, haka Allah ya nufa, kuma akwai yadda zai nufa. In baka tuba ka bari ba, ka ɗanɗana kuɗaka. Yau shi Allah ya fi ƙarfin komai, kuma ba a tambaye shi yadda ya yi, dole haka ake bi. Allah dai ka ƙara mana imani. Eh, wa idza aradna an nuhlika qaryata namarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawl fa dammarnaha tadmira. To kun ji. To a dunkule nan kenan, in Allah yana nufin ya yi mutum azaba sai ya ɗora shi kan hanyar sabon Allah ya ta yi don a kama shi da laihi a mai azaba. In Allah na son yi ma mutum rahama sai ya ɗora shi kan hanyar rahama ɗin, ayyukan da zai sa ayyuka masu kyau wanda zai samu rahama sai ya yi, sai a ce ya yi aiki mai kyau, sai a yi mai rahama. To Allah ka tabbatar da mu cikin rahamarka, ka nisanta mu daga azabarka. Na'am.
وكما أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Allahu akbar. So saboda haka fagen tauhidi daban, shi a zuciya ake aje shi. Fagen shari'a shi kuma daban, a fili shi kuma ake aikata shi. Amma kuma ba ka zama mai addini sai sun haɗu biyun duka. Ba in ka kama ɗaya to ka kama iska. In ka ce kai tauhidi kawai ba ruwanka da shari'a ta zahiri, ka hallaka. In ka ce kuma a kai shari'a kawai a ƙyale magana wai Allah shi ya komai ka ƙyale ta, nan ma ka hallaka. Sai ka haɗa tauhidi da shari'a, to su ne addini. Su ne addini. A gani abin na da yau ya ganewa, shi yasa wasu ke shiga rundumba. To in tauhidi ya nisa ya nisa, kana da tauhidin ka samu mushahada, muraqaba, ka tafi can ka samu ma'arifa, to can sai a ce ka samu ilimin haƙiƙa. Haƙiƙan nan da kuka ji ana balobaranta ba aikin banza ba ce.
Jahilci da rashin sanin inda abin ya sa gaba da kuma wanda bai san komai ba ya shiga cikin lamari, shi ya kawo ake ta wannan sakarcin da wannan bankauran. Amma an ce haƙiƙa ta gaskiya, ai ƙololuwan tauhidi ne wanda ba kowa ke iya kaiwa nan gurin ba, sai an yi da gaske. Ka gani? To shine haƙiƙanin tauhidi, shine ake ce ma haƙiƙa. Ita kuma to a zuci take, shari'a kuma a fili take. Amma ba ka yin addini sai ka haɗa duka. Bari in ba ku misali. Kai ne kake da cocila. Mun san cocila tana da batir, tana da gulab, tana da zaiba ko? Da Allah, in akwai batir akwai gulab, ai cocila ta samu ko? Haske ya samu. To amma zai biya buƙata? Eh? Batir jikin shi wuta take, gulab ma akwai wuta jikin shi, amma zai iya biya ma buƙata daga nan ka haska can? Ba za shi ko ina ba. Sai ka sa me? Sai ka sa zaiba. Ita zaiba ita ba wutar ke jikinta ba, amma ita za ta ba da saiti hasken ya kai inda za shi. Ka gane ko? To tauhidi, kaɗaita Allah da sanin komai Allah ke yi, ka samu ilimi na haƙiƙa, to shine batir da gulab sun haɗu kenan. To in kana so tauhidin ka ya biya buƙata, to sai ka sa mai zaiba. In ka sa zaiba to zaka zai hasko ma guri mai nisa. To zaiban nan ita ce shari'a. Allah ya saita ka yi kaza, kakkai bari kaza, yi kaza, kaza mai kyau ne, kaza mara kyau ne, in kai kaza hukuncin ka kaza, in kai kaza, to shine shari'a. Ita ke saita ka, ka tafi daidai yadda za ka yi aikin daidai. Amma haƙiƙanin ruhin addini yana cikin aƙida wajen tauhidi. Don ko me za ka yi in ba tauhidi aikin banza ne. To tauhidi shine ruhin addinin, shine batur, shine gulam. Tauhidi da imani sun samu kenan, batir da gulam. An samu tauhidi, an samu imani. To sai ba za su yi aiki ba sai an samu zaiba ta saita su, ita ce shari'a. Da fata an fahimta. Yau to kaga shi batir na can ɓoye, amma gara gulab da zaiba su ana ganin su hasken su, amma ko hasken gulab shi zai ba fito da hasken, amma bai iya kai maka inda za shi sai ka sa mai zaiba. To haka sai an bi shari'a ake zama lahiya, sai an bi shari'a ake yin aikin da Allah ke so, sai an bi shari'a ake yin aikin da za a tafi aljanna. Amma kuma ko an bin in ba tauhidi na cikin zuciya, kuma wannan kuma ayyukan zai zama fanko. In zuciya ba ta yi kyau ta samu kaɗaita Allah ba, duk yawan aikin da za a yi kuma fanko ne, ba abin ga. Ya zama ba sabin jikin shi. To Allah ya samu gane, Allah ya taimake mu. Fa da marha ta damira wa qauma nuhin ko wa kam ahlakana min alquruni min ba'di nuh wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Allah subhanahu wataala ya ce wa kam ahlakana min alquruni, da yawa muka halakar da karnoni daban-daban daban min ba'di nuhin, bayan wucewa annabi Nuhu. Bayan annabi Nuhu mun aiko shi, mutanen shi sun karyata shi shekara 950 yana wa'azi, bai samu mutanen da suka kai mutum 100 ba, muka hallakar da su. To bayan shi mun hallakar da al'ummatai da yawa wanda suka karyatar da manzanni daban-daban, kamar irin su Adawa sun karyata annabi Hudu, an hallaka su. Samudawa sun karyatar da Annabi Salihu, an hallaka su. Mutanen Annabi Ludu sun karyata shi, an hallaka su. Mutanen Annabi Salihu su ne Samudawa, sun karyata shi, an hallakar da su. Mutanen Annabi Shu'aibu, mutanen Madiyana sun karyata shi, an hallakar da su. Mutanen Annabi Musa, Banu Isra'il, mutanen Annabi Musa, su Fir'auna, Sun ƙaryata shi, an dulmiyar da su. To irinsu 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 Allah ya ce, Allah bai faɗi iyakarsu ba, ya ce da yawa, wa kam ahlakana min alquruni, da yawa muka halakar da karnoni da yawa min ba'di nuhin, bayan wucewa annabi Nuhu. Wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Ubangijinka ya isa ya zama mai cikakken sani, mai ba da labari game da laifuffukan bayan shi. Allah shi ya fi kowa sanin abin da laifin da bayan shi suke yi ya hallakar da su. Shi ya fi kowa sanin labarin da zai ba da na irin laifin da suka yi aka hallakar da su. Duk ga yana gaya mana. Ka gani mutanen annabi Hud ya gaya mana laifin da suka yi, na annabi Lut ya gaya mana laifin da suka yi, saboda shi ya sani. Mutanen Fir'aun, Annabi Musa su Fir'auna, Allah ya gaya mana duk laifin da suka yi, duk ga yana ya gaya mana cikin Alƙur'ani. To saboda haka waƙa fa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira, Ubangijinka shine ya isa ya zama mai ba da labari mai cikakken sani game da laifuffukan bayin shi. Me suka yi aka hallaka su, Allah ya sani, ya fi kowa sani, kuma ya ba da labari. Me yasa aka faɗi wannan? Saboda kafiran yanzu waɗanda aka aiko mu alƙur'ani tun daga ran da Allah ya fara saukar da alƙur'ani har duniya ta ƙare, kowa ya sani in ya kangare ma Allah to ba fa zai gagari Allah ba. Ko me kake takama da shi kake yin kafirci, to an yi kafiran da suka fika wannan abu, amma da suka kangare ma Allah ba su gagari Allah ya hallakar da su ba, balle kai karan kaɗa miya kafirin ƙarya. In Allah ya tashi gamawa da kai baka isa ba. An hallakar da wanda suka fika komai, sun fika dukiya, sun fika mulki, sun fika ƙarfi, sun fika samun dama a bayan ƙasa. A gani? Saboda haka kawai mafita shine in mutum na son ya tsira kawai ya tuba ya bi Allah, ya kaɗe ta Allah ya bauta mai, to shikenan ya tsere mahallaka ta duniya da ta lahira. Allah ka samu tsere mata. Na'am.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madmuman madhura. Ka gane cewa duk komai ba wani mai tasiri in ba Allah ba. Man kana yuridu al'ajilata, wanda ya zamo yana nufin duniya ne mai gaugawa, wanda ya zamo shi duk kicikicin shi yana nufin mai gaugawa ne ya samu duniya, dan ita yake kaiwa da komowa, dan ita yake ɗawainiya, dan ita yake sammako, dan ita yake yammaci, dan ita yake wahala, dan ita yake faɗa, dan ita yake yin duk abin da yake yi. Duniya yake so, shi dai duniya dai ya dai samu dai. To Allah ya ce ajjalna lahu fiha ma nasha'u, za mu gaggauta mai abin da muke so a cikinta. Wai dan ka ba komai ka ce kai duniya kake so, ba lalle ka samu duniya ba, eh za ka samu, amma abin da za ka samu gwargwadon abin da Allah ya so ya baka. Saboda ka zahin neman ka da kyala komai ka ce duniyar kake so ba zai sa ka wuce iya abin da Allah yake son ya baka ba. Kuma wannan ma abin da Allah yake Allah da Allah ya ce za mu bashi abin da muka so, kuma liman nuridu, bayawan ma ga wanda muke nufi. Wani sai ya gama wahalar duniyar, ya ba addini, ya rabu da Allah, ya faɗa da kowa, duniya kawai yake so, kuma Allah ya hana duniya ya bi babu. Saboda ko ka ce duniya kake so, sai in Allah na son baka, kuma in ya tashi baka sai iya abin da yake son ya baka. In ya ga dama ya baka da yawa, in ya ga dama ya baka ɗan kaɗan. Wani ma duk ya gama bala'in shi bai abin da zai ci sai an taimaka mai. Gara ma ka tsaya ma Allah, abin da ya shirya ma yana nan ba zai kucce maka ba. Dan ka kauce ma Allah ka ce kai dole duniya kake so, ba kuma ai to ai duniyar ba hannun wani take ba, hannun Allah take.
Kuma baka matsa mai ya baka bai niyya ba. Ko? Dole iya abin da ya baka kai shi zaka tsaya. In yayi nihin baka, in ma ya hana ba duk ba gurin duniyar da zaka je a baka. Ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Sannan kuma mu sanya wutar jahannama gare shi, yaslaha ya shige ta, ya ƙone cikin ta, madhmuman yana abun zargi, madhuran abun kaskantarwa. Saboda me? Saboda bai bi Allah ba, bai aikin alkhairi ba, duniya ya tasa gaba, ita yake so kawai. Kamar irin yadda wasu ke tasa duniya yanzu, Allah ya kiyaye. Wani kuɗi yake so, shi ko tsafi za a yi, ko shirka za a yi, kowa za a yi yanka, ko me, ko daina sallah zai, inda zai samu kuɗi shi zai yi. Kai asara. Wani kuma shi mulki yake so, mulki, in dai zai hau mulki shi ko sallah zai bari, ko me za a yi shi dai ya hau mulki. Ka kaɗe duk ka gama tsiyar, in Allah bai tashi baka mulkin baka kare a banza. In dukiya ce Allah bai tashi baka ba, ka gama tsafin, ka gama rabuwa da Allah, Allah ya hana ka dukiya kuma ka kare a banza, ka kuma je ka haɗu da Allah. Gara ma a tsaya ma Allah a zauna lafiya. Ka gani? Ba yadda za ka yi ka samu abin da Allah bai baka ba. Saboda haka in ka rabu da Allah, sai abin da Allah ya ga dama zai baka a lokacin da ya ga dama. In kuma baka tsaya ka bi Allah ba, ƙarshen ka ko ka samu ko baka samu ba, ka je ka shige wuta. Allah ya kiyaye mu. To mu je malam.
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Allahu akbar. To wanda ke neman duniya ya neme ta gun Allah. Ka tsaya ka bi Allah da kyau, sai ka riƙa roƙon Allah ya baka duniyar, sai ya baka gwargwadon yadda ya so. Baka rabu da Allah ba, kuma in ya so baka duniyar ya baka. Amma kul kashe ka rabuwa da Allah wai kana neman duniya, to wa zai baka duniya? Ai hannun shi take. Allah ya kiyaye mu. Wa man arada al-akhirata, wanda ko ke nufin lahira, wanda shi a zuciyar shi lahira yake so, so yake kawai Allah ya tsiratar da shi, bai san ya shiga wuta, Allah ya mutuka da imani ya tafi gidan rahama, shi abin da yake nufi kenan. Wa sa'alaha sa'ayaha, sharadi kenan. Yana nufin lahira kuma yayi aikin lahira irin aikin da ake yi a samu lahiras. Kaji sharadi ko? Wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'ayaha. Ba ka ce kawai kai Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna, kai Allah ka sa mu dace, amma kuma a zo a ga aikin ka ba na neman tahiya aljanna ba ne, aikin ka ba na neman dace ba ne, to ta ina zaka dace? Allah ce wanda ke nufin ya samu gidan lahira ya tsira, kuma wasa alaha sa'ayaha, yayi aikin lahira din irin aikin da ake yi a samu lahira shi yayi, wa huwa mu'minun. Kuma sharadi na biyu, da yayi irin aikin da ake samun lahirar kuma yana mumini mai imani da Allah. Kaga sharadi abu uku kenan. Lahira yake so ya samu, yayi irin aikin da ake tafiya ake so a je lahira da shi, kuma yana da imani. In mutum ya samu wannan uku ya haye. Allah ka hayar da mu. Allah ce to wanda ya haka yana nufin lahira, ya yi aiki irin na samun lahira, kuma yana mumini mai imani, fa ulaika irin waɗannan kana sa'yuhum mashkura, wannan aikin su shine abun gode mawa. Eh, za a gode ma aikin da suka yi, su ma in sun je lahira aka ba su sakamako, za su gode ma sakamakon da aka ba su, ce ina ma da sun yi yafi haka. Allah ka azurta mu. Na'am.
كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا.
Allahu akbar. Allah ce kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik. Kullan duka dai, da mutanen kirkin masu imani masu aiki mai kyau, da mutanen banzan masu saba ma Allah, masu kafirci su kangare ma Allah, numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik. Kowanne muna daɗa ma waɗannan, mu daɗa ma wannan Daga baiwar Ubangijinka ya Rasulullahi. Ko mun kafircin mutum dai da baza Allah yake rawa. Ko mun imanin mutum dai da baza Allah yake rawa. Ba haka ba yake cewa ba ko? Kowa da baza Allah yake rawa. Kullum numiddu haula wa haula min ata'i rabbik. In ka ci Allah, in ka sha Allah, in ka yi numfashi Allah, in ka shaƙi iska Allah, in ka yi bacci ka ji daɗi Allah, in ka tashi kai tahiya Allah, in ka daga ido kai kallo Allah ne, in ka kasa kunne ka ji Allah ne, in ka buɗe baki kai magana Allah ne, in ka sa kunne ka shaƙi wani abu ka ji daɗi Allah ne. To me ba na Allah ba? To in ka kangare ma Allah kuma wannan kai ka kangare za ka je ka ga irin abin da kai. In kuma ka bi Allah za ka je ka ga sakamakon bin Allah. Amma dai wannan baiwar ta Allah ba a kange ta ga kowa, ko mun kafircinka Allah zai ma waɗannan. Kuma yawan kafircinka ba zai sa Allah ya ce to na daina, na cire ma ido ko na cire ma gani a ji ba, ko na hana ka iska. Allah ba zai hana ko mun kafircinka, rahamaniyar Allah ce tana nan tare da kowa. Ko mun kafircin mutum ko mun saɓan shi, Allah ba zai janye mai wannan tallafin ba. Amma akwai ranar ƙin dillanci. Amma kana a ɗaura rabbika mahzura, baiwar Ubangijinka a nan duniya ba abin hanawa ba ce. Amma kana ɗaura rabbika mahzura, baiwar Ubangijinka ba ta zama abin hanawa a kange ta a hana wani ba saboda kafirce shi, ko a hana wani saboda saɓan Allah shi, ba a hanawa. In Allah ya ga dama ma ya kaga wanda ya kangare mai din an tara mai, ga wani wanda ke kwana sallah yana jin tsoron Allah yana ci da ƙyar. Ina ruwan Allah? Ai duniya ce, ba ruwan shi da ita, ba ruwan Allah da duniya. Da duniya na da daraja gun Allah, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law kanat ad-dunya tazinu inda Allah janaha ba'udatin ma saqa kafiran sharbata ma. Da duniya darajarta a wajen Allah ta kai darajar fuffuken sauro, to da bai ba kafiri ko kurɗin ruwa ba. Da ma saboda ba ta daraja sai ya tura ma mamakiyan shi kafirai. Mafi yawa masoyan shi sai ya riƙa kakkange su yana hana su. Ka gani? Saboda nasu na can, kuna kuna can. Misalin yadda abin yake, kamar kai ne ka je ka samu walwala, ka je kasuwa, an yi cefane isasshe, an zo tattakwashi sosai, an so an duba tumatiri mai kyau, tattasai mai kyau da ganyayyaki da kayan shagali na haɗa dage-dage, an kawo gida. Kuma an sau frost, an so su kankana, gwanda, lemu, abarba, duk an zo a gida. To an zo an yayyanka kayan miya ɗin nan, an cire na cirewa, an tara na zubarwa. Kankanan nan da lemun nan da duk an fere, an gyara, an kwashe na kwashewa, an zuba a firij. Waɗannan ya aka watsar a ƙofar gida ko a kwandon shara. Da Allah sai ka ga yaronka ya zo wajen kwandon sharan nan, ɗan ɓawo-ɓawon abarban nan yana ɗauka yana kankara. Za ka bar shi? Ko ya ɗau ɗan abin nan ɗin ɓawon kankanan nan yana lasa, yana ɗan gaigaye sauran, za ka bar shi? Ko ya ɗau wani ɗan gugguɓin tumatiri da aka zudda zai ci, za ka bar shi? Kai, har ma sai ka haɗa mai da duka. Wasu ma, tafi na ba ga can gida ba. Amma idan karnuka suka zo fa, ko awaki, eh, sai ka ce kai ku ƙyale su, ku tura musu, ku yi musu su cinye, ku tura musu cinye, ko ba haka za ka yi ba? To duniya kenan a wajen Allah. Wancan da aka adana lahira kenan, ta ku ce masu imani. Allah na za ku na can an aje muku. Wannan ko da duniyar da kuke gani dauɗa ce, shara ce, Allah ya watsar da ita, bai santa. Saboda haka idan makiyin shi ya zo ya ce ita yake zo ya ta tara mai bayan ita tafiya. Kalli ne yake ba masoyan shi wanda ya san su ma za su yi aikin shi su tafi don su ƙara samun rahama da yawa.
Saboda kana da imani, in Allah ya tara ma dukiyar duniya ba kai aikin alherin da zaka samu aljanna ba, ka yi asara. Ka tara kuɗi a banza, ka yi gadin banza, ka tafi a banza. Ka je lahira a tambaye ka ya kai ka tara, waɗanda ka ban mawa su yi ta shagali. Ƙila ma maƙiyanka ne za su yi ta shagalin. Ka kantama gida, ka gina mata, sun yi kuɗi da ta aljihunka, ka mutu baka yi alherin da baka gina gidan lahira ba. Sai ka mutu wani makiyinka dama yana sha'awar ya amarya amaryar taka, sai ya lallabo ya aure, sai ce ki zaman ki a gidan. Ya zo gidanka ya aure matarka, dukiyar da ta gada taka ta mai shagali. Kuma wani ka san mace ma an wani talaka ta gani tana so haka za ta jawo shi, ta sai mai mota ta bashi jari kawai ya ta shagali, kuɗinka ne. Kai ko kana can ka tara a banza, ka tafi a banza, baka gina lahirar ka ba. To kana ma da imani Allah ya baka dukiya baka yi aikin Allah ba, ai ka kaɗe ka ma yi asa ba sakare ma irinka. Amma sai Allah na nufin mutum da alkhairi yake ba shi damar yayi. Akwai waɗanda Allah ya ba su kuma ya ba su dama, yana son su yi, ya ba su dama suna yi. Amma fa wasu ƙanƙaman ka tafi ka. Da Allah kanka zama ƙanƙaman ka tafi ka, ba kyau. Allah bai son marowaci, mutane ba su son marowaci, aljanna ba ta son marowaci, wuta ce ke son marowaci. Aljanna mai kyauta take so, mai alhairi, mai taimako. Mutane mai alheri suke so, mai taimako, mai sadaka, mai kyauta. Allah ma shi yake so, aljanna ma shi take so, wuta ba ta son shi. To ka zaɓi inda za ka shiga in Allah ya baka wadata. To Allah ya mana muwafaqa. Kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura. To ko nan za mu kwana? To shikenan. Akwai wasu tambayoyi kwakwara don su riƙa shiga cikin abu. To bismillah. Kafara.
Wata biyu wata biyu bai isa shi wai haka ne, ina son ƙarin bayani.
To ya ce wani ya ji wani malami ya ce wai in mutum ya sha azumin, ya karya azumin Ramadan da gangan, dan ya yi kafara azumin wata biyu bai isa shi, ma'ana bai kankare mai laifi ba ko? To wannan wata ma'ana ce daban. Abin da shari'a ta ce, in dai tsautsayi ya sa ka karya da gangan, to an ɗora ma yin kafara. Kafaran nan shine kai azumi 60 ko ka yanta bawa ko ka ci da miskini 60. Amma akwai wannan hadisin wanda aka ce wani mutum ya zo ya karya azumi da gangan, annabi ya ce je kai azumi 60. Ya gama 60 ya ce ya Rasulullahi na gama, ya ce je ka ƙara 60. Ya gama ya ce na gama, ya ce je ka ƙara 60. Yana yin ta huɗu nan sai annabi ya nema ya rasa. Ina mutumin nan ko aka ce ya Rasulullah ai ya rasu. Ya ce oh ya rasu, ikon Allah, ya mutu da azumin wannan ranar yana kan shi. Wannan jan kunne ne, jan kunne ne wannan. Eh, jan kunne ne wannan, dan kasancewa da Allah ya ce kai 60 din ma ba wai 60 din ta biya wannan ɗayan ba ne, kawai falala ce ta Allah dai, tuba ne dai. In kai 60 din da niyyar kafara ka tuba ga Allah, Allah zai yahe ma. Amma ba wai ya biya wannan wanda ka karya da gangan din ba ne. Yau ka gane ko wannan cewa hakan akwai shi, amma jan kunne ne dan kada mutum ya kuskura ya aikata, ya san cewa in ka yi 60 din ma ba wai ka biya ba ne. Eh, za a yi. Na'am. To a ci gaba da gidauniya masu ansa. Na'am. Na'am, game da zakka. Eh. Eh. Yau wai misali ya ce wai ya ji an ce nisabin zakka ta kuɗi sai ya kai miliyan 11 har da wasu abubuwa. To shi kuɗin shi ba su kai miliyan 11 ba, ko 8 ne ko 9. To in dai tabbas Miliyan 11 da wani abu shine ke kaiwa dinare 20, shi kuma nashi bai kai haka ba, kuɗin shi ba su isa zakka ba kenan. Eh, kuɗin shi ba su isa, in dai ba su kai nisabi ba to ba su isa zakka ba. Yawwa, wannan shine gaskiyar magana. Amma kuma musulmi mai imani kana da kuɗi da yawa, ai za ka ji ƙaiƙayin ba ka ɗan yi wani abu, sai kai sadaka. Eh, kaɗan ɗaya ya ɗebi wani abu, yana da miliyan 8 ko 9 ba su kai nisabin zakka ba, ya samu ko 'yar 500,000 ya rarraba ma fakirai da azumin nan, sadaka ba zakka ba. Eh, sai ka ga baɗi Allah ya sa yana da wajen miliyan 100 yana ta yin zakkan ba. Ya nemi albarka gun Allah, ko kuɗinka ba su isa zakka ba, ai ana sadaka. Na'am.
Sai ya saka sai kai kama wata kama gidan yari Allah ya bashi sai ya wasu bashi ya yi.
Mutum ya fidda zakka sai ya je gidan yari ya dibi waɗanda aka tsatsare saboda bashi ya bibbiya musu, tayi. Yana daga cikin waɗanda dama aka ce a ba da zakka wal gharimina, waɗanda ake bi bashi sun rasa yadda za su yi. In ka fidda zakka ka biya musu suka samu walwala, Allah ya karɓa insha Allah. Na'am. Na'am, sai sallar tarawihi. Na'am.
Sai raka shida sai ga kuwa.
Eh.
Ya tsaya haka ba.
Wai tarawihi sai ya raka'a shida bai yi goman ba. To ai ba dole ba ne, in ma bai yi ko ɗaya ba, inda yayi sallar isha'i yayi wuturin shi, ai shikenan. Tarawihin ai ba ta aka dole ba ne, ba ta aka in baka yi ta ba ko ba ka da azumi ko kana da zunubi. Sai dai in baka yi ta ba alkhairan da ke cikin ta baka samu ba. Kuma ba wanda za a ce, ba wanda ke son a ce ya rasa alkhairi ko? Yawwa, to amma ai tarawih in ma Ramalan ya wuce baka yi tarawihi ba, za dai kai sallar isha'in ka kawai. In an jima shafa'in ma ka ƙi kawai kai wuturin nan raka'a ɗaya ka je kai kwanciyar ka. Ba wani wanda ya ce kana da laifi. Sai dai shi wuturin an fi so kai mai shafa'in ko da raka'a biyu ne. Eh, ko da raka'a biyun nan kai ya isa ya zama qiyamul layli, wannan raka'a biyun sai kai wutur. Ko ba haka ba? Yawa, ba tarawihi ko raka'a biyu kai ko huɗu ko ba shida duk ba laifi, ko ma baka yi duka ba ba komai. Amma dai ka rasa abin da ake samu in an yi. Na'am. Na'am. Sallar idi. Eh eh eh. A'a, sallar idi in dai fili aka fita can bayan gari, to kafin liman ya zo ba a nafila. In ka tafi kana takabirin nan kana kabbara kana ambatan Allah, in ka je ka zauna kawai ba a nafila. Yawwa. Amma sai dai ko in kamar yadda ruwa ke gittawa mu zo mu yi a masallacin juma'a, to nan ka zo masallacin juma'a sai ka yi ta, ita kuma wannan tahiyatul masjid ce. Shi ko masallaci ko ba a lokacin idi ba, in ka shigo masallaci kana da alwala, wannan sunnar tana nan ka raya shi da raka'a biyu. Yawwa, amma in dai an fita can bayan gari za a yi sallar idi, to da ka je ka yi zaman ka kawai ba a nafila kafin liman ya zo, ba a yi. Na'am.
Sai ko da kabar da ake da idi.
Game da
Kabar da ake da idi.
kabbarorin idi da ake yi.
Sai da wasu suna kabara su suka.
A'a, ita kabbarorin nan na idi in dai in kai ka ɗaga hannu a kabbara farko shikenan, sauran sai kai ta kabbara ba ɗaga hannu. Ba kamar yadda haka suna ta haka suna ta haka suna ta haka, a'a. In dai ka ɗaga hannu a kabbarar harama Allahu akbar, to sauran kawai sai kai ta faɗi kai ta faɗi ba sai kai ta ɗaga hannu ba. Insha Allah. Allah ya mana muwafaqa. Ga wani malami can nasiha. Na'am.
Wani mutum ne yake ba ka kyau 2,000 dubu har suka yi 30,000.
Na'am.
Lokacin da ya sa kuɗin shi nace ban da su, ya kuɗin amfani da su. Sai bayan shekara
Ajiya yake badawa ko bashi?
Ajiya.
To.
Sai ce na amfani da su. Ta ce zan ba su sai nan gaba. Bai ƙara dawo gida ba sai bayan shekara 20. Sai ya samu dama. Sai na kira shi awa ya ce mai to ga kuɗin na san sa. Ba ka wannan ba tura ma. Sai ya ce to shi kenan zai kira ni. Sai ya mun test cewar shi da zan kuɗin shi dubu ya san kai 70,000. Ta ku 70,000 tura ma. Amma kuma yaya wannan abu ne zai kasance.
To, farko dai inda aka fara feluwa, kace mutum ne ke kawo kuɗi yana baka ajiya, ajiya da 2,000 da 3,000 har suka kai 30,000. Amma da ya zo ansa sai ka ce ka yi amfani da su. To tun nan aka fara samun kuskure. Ai kamata ya tunda dai ajiya ya ce yana baka. In ya kawo ka haɗa da waɗancan, in ya kawo ka haɗa, kamata ya radda ya zo kawai ka ce ga kuɗinka.
In so samu ne ma ya ga waɗanda ya baka ɗin nan su ne dai, ko canza su baka yi ba. In akwai wata mai ɗan maiƙo-maiƙo ya ga maiƙon na nan. In akwai wata mai ɗan jan rubutu a jiki ya ga ashe dai wanda dai ya baka nan ita ce wannan. To shine cika amana. Idan almuda'u aminun, wanda duk za a ba ajiya to amintacce ne. Sai an yadda da mutum ake ba shi ajiya. Saboda haka shari'a ma ke ɗan sassauta mai wasu abubuwa. To amma kuma da kace babu, kaga nan kai ka saba ma shari'a, baka kiyaye amana a matsayinka na wanda aka ba ajiya ba. To daga ajiya kuma yanzu an koma me? An koma bashi kenan. Ko kaga an koma bashin ƙarfi da yaji kenan. To sai kuma ya tafi, ya ji haushi, ya tafi bai anshi 30,000 ɗin ba, kace sai da aka wajen shekara nawa? 20. Wai. Sai ya dawo, sai ya bugo waya. Sai ka ce ga kuɗinka na nan in turo maka, sai ya ce to ai ni kuɗi na yanzu ba dai kuma 30,000 ba, sai dai 70. To idan aka duba, in an duba cewa a lokacin da shekara 20 da a ce wani abu ka saya na 30,000 ɗin ka aje, aka shekara 20 a irin yadda kuɗin Najeriya ke sakarcewa, ai 30,000 ɗin nan aka shekara 20 zuwa yanzu ai kuɗin da yawa. Saboda ku saurara, muƙaddara yanzu shekara 20 zuwa yanzu, in ka hararo shekara 20 za ka ga ƙila sannan buhun masara har 3,000 ana sai da shi, ko ba haka ba? To in ka ce 3,000 sannan za ka buhu 10 kenan, mu ɗabar shi ma a 3,000 za ka iya sayan buhu masara 10. To in yanzu kuɗin masara buhu 10 nawa ne? Kaga kuɗin da yawa. To in wata wannan za a bi, to amma dai ita shari'a abinda ta ce, in kana bin mutum bashi ko mun daɗewar shi, wannan abin dai da kake bin shi, shi za ka biya shi. Dan ne shi ne gaskiya. Yau tun da ba wani abin aka saya aka ajiye ba, ba kasuwanci ake ba, a haƙƙi ne dai kana bi na, kuma kuɗin nan dai har yanzu sunan su na nan yadda suke, ba su canza da su ga sunan su ba. Naira kaza ne kuma kuɗin kaza, haka suke har yanzu 30,000. To yadda dai ya bari ɗin nan haka za ka bashi. Wannan kuma zubewar daraja wata musiba ce daban, Allah ya kiyaye mu. Yawwa, amma an ce za a bi wannan cewa ai darajar su ta da darajar su ta yanzu, ina ai abin. Na'am. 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 Eh.
Yana da kwastoma wanda yake zo mai da sayan kaya. Kuma idan ya zo zai ce a ɗora mai wani abu wanda zai kai kamar darajar 1,000. Sai kuma sai ya kama ciniki da wancan mai siyan wannan kaya har a samu wannan ƙarin wannan naira 1,000.
Eh.
Dan domin a bashi.
Eh.
Wannan abu ya yi?
Bai yi ba, bai halatta ba. Bai halatta ba, ba ku ji tambayar da ya yi ba. Wai mutum ne yana sai da kaya, muƙaddara kamar yana sai da buhun shinkafa. Mu ɗauka buhun shinkafa 60,000 ne kuɗin shi. Sai wani ya je ya samo ma kwastoma, ya san 60,000 kake saidawa. Sai ce to da Allah ga kwastoma na kawo, amma a yi cinikin yadda zan ɗan samu ko ‘yar 2,000 ne a sama. Kai ta ƙoƙari har sai ya saye ta 62,000. In ya saya su 62,000, to shi wannan wanda ya kawo ma kwastoma in mai saye ya tafi sai a bashi 2,000. To 2,000 ta me? Eh? Inda za a tambayi mutum a ce wai ta me, menene yayi na bashi wannan 2,000? 2,000 dai ta mai saye ce, ba ta mai kaya ba, tunda shi ga yadda ake sai da kaya shi ɗora mai aka yi don wancan ya samu. To a matsayin me? Ba dai za ka ci riba ba, tunda kayan ba nashi ba ne balle ya ci riba. Ga mai kaya ya ci ribar da ya ci, ya kuɗin shi 60,000. Saboda haka wannan haramun ne gaskiya. Eh, ya cutar da kawai mai saye ba gaira ba dalili. Ai da ka kawo mai kwastoma ya sai kaya, shi da ka kawo mawa Shi ya kamata bayan mai saye ya saya abin da ya saya, kai kuma ya ma alheri. To shi in ya ma alheri, ka wani na gode ka kawo min ciniki, da Allah ga wannan ka shahura, to wannan ka ci halal malak. Amma a kirkira ma ƙari a ƙara ma mai saye dan kai ka samu abin da ba gaira ba dalili, wannan kayi nayin kenan ai. To lokaci ga Malam Oyster. Na'am. Mutum na da ya ta isa aure, sai ya samu mai santa, amma shi yana so a yi da sauri-sauri, shi mai so. Eh? Iyaye ba su shirya ba, ba su da hali, na'am. Eh. A taƙaice sai ya ce duk abin da babu shi zai mata kayan ɗaki a dai a gama. A in ya rabu da ita kaya nata ne. Eh. Yana neman yarinya sai aka ce ba a tashi ba, iyayen ba su da hali sai da kaka, sai ce a shi yanzu yake son a yi. To ai mu ba mu mata kaza, mu mata kaza, ce zan mata. Ba dai kayan ɗaki ne ba, zan yi mata. Zan yi mata me kenan? Ya ba ta kenan ko? Don kyautatawa, don biyan buƙatar shi. To sai ya mata kayan ɗaki sai aka yi aure. To kuma radda ta ɗauro aka samu saɓani aka rabu. Kaya nata ne, kayanta ne, tunda ba ca kai kayi ma kanka ba, kayi mata ne, kuma da sharaɗin dan a yi maza maza a kawo maka ita. Saboda haka ba ta kai, yauwa, ba ta kai nata ne, in an rabu ta kwashe kayanta. Allah ya kiyaye mu. Wata na buƙatar addu'a ɗanta ya ɓace, Allah ya sa ta gane ɗanta. Allah ya fito da shi cikin salama da kwanciyar hankali. Da dukkan waɗanda suka rasa mutanensu waɗanda suke daji hannun azzalumai, Allah ya kubuto da su. Musamman abin takaici, abin takaici jama'a. Brigadier Maharaz, kowa abin takaici ne, amma dai babban mutum kamar Maharaz Tsiga. Ko gwamnatin ƙasar nan me take nihi? Me amfanin ta ne? Haba. To waye rage kuma? Waye rage kuma? Waye gagara kuma? Haba, ya yi wata, ya yi kwanan wata. To Allah ya kawo mana iyaka. Allah mun kawo kukanmu gare ka, Allah ka yaye mana. Allah ka yi mana maganin wannan bala'i. Allah ka yi mana maganin wannan bala'i. Allah ka kiyaye mu. Wanda suka fada Allah ka fitar da su. Masu yin Allah ka hana su. Allah ka zaunar da mu lafiya. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات. Yanzu Brigadier Maharazu ɗauke shi, waɗanda aka cuta Allah kaɗai ya san iyakarsu. A kullum bayan Allah talakawa da ke samun rihin asiri ta dalilin shi a yankin nan suna da yawa. Yanzu duk an rukurkusa suke da. To da Allah yanzu wannan wanda ya wannan aikin ya zai faɗi, me zai gaya ma Allah? To Allah ya kiyaye mu. Allah ka kiyaye mu. Mala ya addu'a. Masha Allah. Hudawa alfijir gobe 5:29, 5:29. Yana a riƙa hattara, kullum baya yake yowa. Shan ruwa ne ke ɗan ƙara gaba. Allah ya mana muwafaqa. Amin. Alhamdulillah.